Bayan haka akwai 'yan tambayoyi da nake da shi guda ɗaya zuwa biyu ga mai girma tun kafin babban bako ya fara magana. In ya tashi sai ya amsa mana ita. Kowa ya sani yanayin takarar Najeriya da ake yi, kusan kashin da APC ta bada, mutane ana cikin wahala ya kai ya kawo yanzu.
An bura ba wahala.
An ba irin mutane masu hankali ba, ba kowa yake kallon mutanen kirki ba. Kasancewa su a APC sun zaɓi mutane waɗanda ba su da kuɗi ko ba su da wani abu, kuma ƙarshe ba su fidda su kunya ba a tsarin jam'iyyar su kenan. To wannan ƙalubale yana nema ya shigo jam'iyyar mu. Idan mutum ya ce zai tsaya takara, wasu sai su riƙa tunanin, to wa yake da shi? Uwar jam'iyya tana son shi ko yana da kuɗi? To alhamdulillah, shi ma wannan a wannan lokacin wannan tamu ba mu da shi. Kusan kamar yadda na faɗa da farko, kawai cancanta muke kallo.
Ga wanda ya dace.
Za ka ba ana cin aina kuma mai esco ko 200,000 ka bashi, kwana nawa ne a wannan tsadar rayuwa ya kashe?
Kwana 3.
Misali. To da haka tambayoyin da muke wa babban bakon mu shine, shin waya takarar nan tashi da gaske ne? Tambayar mu ta farko, wannan takarar da ka fito da gaske ne? In kuma da gaske ne, menene matsayin mu matasan jam'iyyar PDP a tafiyar wannan takarar? Don kowa ya sani.
To, kamin in faɗi bayani, zan ba da ansari da ya ta tambaya ta farko. Shin wai takararka da gaske ne? Ni sai ma ya bani mamaki. Yanzu ni na yi kama da wanda zan yi wasa? Tun daga 2011 ni na san mutane na cewa fito takara, fito takara, tun daga 2011, tun ina aiki a Abuja. 2015 fito takara, 2019 fito takara. I didn't come, ban fito ba, ban expressing interest ina ba, sai da na tabbata.
Ita wannan tambayar mu ma kamata ma ansa ta.
Sai da na tabbata wannan abun lokacin shi yayi. Sai da na tabbata, na yi tsaya na yi nazarin jihata ta Katsina shekara 7 ina nazari. Na zo nan ɓauren lokacin gama so biyu, ba ma wannan kan research na zo ba, ma kan mutum ɗin jam'iyya ba. So biyu ina zuwa nan ɓauren local government, ba kiran cewa nake in cewa na zo ba ko a tare ni ko wani abu, amma na zo ne domin in bincike, in gano abubuwan da ke damun kowace local government, domin mu yi tunanin yadda za mu fitar da mutanenmu daga cikin ƙange-ƙangen da suke ciki. Ina so in tabbatar mana da cewa, so kamar yadda fara cewa muka tsaya muka yi nazarin abubuwan da ke damun jihar Katsina gaba ɗayanta, duk abubuwan da ke ci mu jihar Katsina tuwo a ƙwarya, sai da muka yi nazarin shi, muka kuma gano dalilan da ya sa waɗannan abubuwan suka kafu suke damun jihar Katsina, da kuma yadda za a yi mu fitar da kanmu daga cikin wannan ƙangin. Ina tabbatar mun da cewa idan ka tsaya, zan faɗi wasu daga cikinsu a nan, idan ka tsaya ka yi nazarin abubuwan da ke damun jihar Katsina, kuma ka yi nazarin yadda za ka yi ka fita ka ci da jihar Katsina gaba, kuma Allah ya san kai kana da wannan sanin, saboda ba ƙarfinka ba ne ba, ba dabara ka bace ba, ilimin ka ba ne, Allah ne ya ara maka sanin ka san shi. Idan ba kai ba da kanka wurin gyaran waɗannan abubuwan ba, wallahi Allah sai ya kama ka.
Gaskiya ne.
Amma in ka ba da kanka, jama'a kuma suka ce a'a, mu ba mu wannan muke so ba, to duk abin da ya faru ga jama'a shikenan, kai ka san ka fita tsakaninka da Allah. To wannan inda muka kawo ɗin nan shine babban dalilin mu na cewa ya kamata mu fito mu ba da gudunmuwanmu.
Masha Allah.
Abu na farko, yadda ake gwamnati ma gaba ɗaya da Najeriya, ba jihar Katsina ba kawai, da Najeriya ma da jihar Katsina, yadda gwamnati take, governmental system ɗin yadda yake, akwai bambanci da yadda ya kamata ya zama. Saboda mu da ke musulmai muna da hanyar da muke Koyon abubuwa. Misali, muna da hanya da addinin Musulunci ya koya mana yadda ake yin gwamnati. Ita ce gwamnatin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi a Madina da ya sauka Madina bayan ya hijira daga Makka. Wannan gwamnati wadda ya kamata a ce irin ta muke da ita a nan ƙasashen Hausa, jihohinmu irin na irin wanda ke da musulmai da yawa. Gwamnati ce wadda ta gane ta kuma ke amfani da mutum koya yake, saboda yana da wata fasaha ko wata basira ko wani ilimi wanda Allah ya bashi. Amma gwamnatocin da muke da su yanzu ba haka suke ba a ƙasashenmu na jihohinmu na musulmai. Alal misali, in ka sauke Alƙur'ani sau bakwai, ka haddace Alƙur'ani a cikin kanka, ka yi rubutu na Alƙur'ani 60, ka rubuta shi da hannunka, kana da ilimi da yawa, fannuka da dama wanda addinin Musulunci ya shafa, amma in baka da certificate din junior secondary school, ko kansila baka yi, ko haka wani wannan wanda ke da wannan ilimi na addini, tsarin gwamnatinmu da tsarin mulkinmu ya bashi baya, ya cire shi daga cikin al'umma, kuma shi ke da ilimin da yake iya ba al'umma domin al'umma ta ci gaba. Idan kai makeri ne, alal misali, kana iya kera mota wadda za a hawa a tafiya da ita, kana iya kera mota za a hawa a tafiya da ita, amma in baka da junior secondary school certificate, ko kansila baka iya yi. Duk fasaha ka, duk basiri da Allah ya ma, duk ilimin ka na wannan fannin wanda potentialities da Allah ya maka. Mu a ganin mu, jihohi irin namu ya kamata mu gyara irin waɗannan al'amura saboda kowa ya kasance ana yin wani abu da shi. Kuma muna da hanyoyi, muna da fannonin da za mu gyara. Ɗauki ilimin ma da aka yarda da shi cewa wannan ilimi ne da ake kira formal, wannan ilimin boko. Dukan mu sani nan Ɓaure Local Government muke. Ɓaure Local Government tana ɗaya daga cikin local government ɗin da suka fi ko yawan mutane a jihar Katsina. Ƙididdiga ta nuna cewa zaman da ake yanzu, mutanen da ke Ɓaure Local Government sun yi mutum 652,000 da wani abu. Ɓaure Local Government gaba ɗayanta. Kuma kusan mutanen da ke foundation level schools, watan primary school, junior secondary school and senior secondary school a Ɓaure Local Government, kusan yawan waɗannan mutanen da ke cikin waɗannan mutanen sun yi kusan 100,000 da wani abu. Zaman da ake yanzu ana magana wannan, amma tanadin da ya kamata a yi ma mutanen da suke a Ɓaure Local Government, not only in Ɓaure, everywhere, a primary school da secondary school da junior secondary school da tertiary education, ba mu da wani abu concrete da hannu, strategy wanda idan wannan dubu mutanen da ke cikin yanzu 100,000 da wajen 60 suka gama makaranta, menene fate ɗinsu, me za su yi? Babu wani, there's no plan. Haka ake ta gwamnati, ake ta tafiya, babu wani plan. To saboda bamu da plan, shi yasa formal education sector kawai na tsaya fa, ban ta yi sauran ba. Shi yasa Ɓaure Local Government tana ɗaya daga cikin local government ɗin da yara suka fi fita daga primary school kamin su gama class 6. Kamin su gama class 6. Misali, 2018-2019 da 2019-2020, kun ga session biyu kenan. To wanda ke aji ɗaya na primary school 2018-2019, in aka zo 2019-2020, aji ne zai shiga? Aji biyu. To cikin yaran da ke akwai a Ɓaure Primary School wanda ke primary 1 2018-2019, wanda za su shiga aji biyu, da yaran da suka shiga aji biyu, sai da aka gaba yaro 1,049, 1,049, which means su ba su yi transiting ba daga class 1 suka tafi class 2 primary school. Haka abin ke ta girma.
Haka yake.
Sai an je primary 5 zuwa primary 6 shine aka samu yaro 348 ne kawai Ba su shiga primary 6 da primary 5. Abin da ke so na in nuna a nan shine yaran mu ma waɗanda schools ɗin ma, makarantun ma da muka yi da cewa makarantu ne waɗanda muka yi da gwamnati na sa masu kuɗi, gwamnati na kula da su ɗin, su kansu ba su da tsarin da zai sa yaran ma in an sa su makarantar su tsaya. Kuma yaron da ya yi dropping daga school, misali yaron da ya yi dropping guda 1,049 da suka yi dropping daga primary 1 a 2018-2019, ba su shiga primary 2 ba 2019-2020, shin ina suka tafi? Ba wanda ya kula, nobody cares. To duk irin waɗannan abubuwan su ne dalilan da suka sa muka shiga mun yi wannan takarai, saboda mu kawo canji, mu kawo ci gaba, mu nuna ma al'umma cewa duk abin duniya inda tsari, wallahi za a ci nasarar kan shi. Babban abin da muke da shi shine ba mu da tsari yadda za mu riƙe mutanenmu. Bari yi bari an sa shi wanda ya ta magana matasa. Shin ina ne matsayin matasa yanzu a jihar Katsina gaba ɗayanta? A jihar Katsina gaba ɗayanta, ƙididdiga ta nuna akwai matasa miliyan 2,437 da wasu 'yan kai waɗanda sun isa a ɗauke su aiki ko kuma sun isa su zama engage suna yin aiki. Amma waɗanda ke yin aikin matasa, ina nufin matasa daga shekara 15 zuwa shekara 35, kamar yadda United Nation ta yi defining matashi, youth, kamar yadda Federal Ministry of Youth ta Najeriya ta yi adopting wannan definition ɗin, ta ma ta yi da cewar wanda duke shekara 15 zuwa shekara 35 matashi ne. To a jihar Katsina irin waɗannan matasan muna da fiye da miliyan 2.400 waɗanda sun isa su yi aiki, amma yawancinsu ba su yin aiki. Waɗanda ke yin aikin duka ba su wuce 400,000 da wani abu ba. Ba kuma aikin gwamnatin ke nufi ba, har da aikin noma, har da tsaron shago, har da zuwa wurin mai nikan inji yana taya, suna taya shi, har da sauran irin waɗannan abubuwan. So in ka duba za ka gane cewar fiye da mutum miliyan 1 da wani abu waɗanda ma aka yi defining as youth, kuma wannan youth ɗin ƙara shigowa suke yi cikin rank ɗin, ƙara shigowa suke yi. Wanda ke shekara 15 last year, 14 last year, yanzu shi ma ya shigo cikin definition ɗin youth tun da ya yi shekara 15 this year. Wanda ke shekara 13, next year shi ma zai shiga cikin definition ɗin youth. Sa'annan wanda ke shekara 30 bai fita daga cikin definition ɗin youth da ake ta yi ba. Now dole sai mun yi tsarin da waɗannan matasa ko gwamnati za ta zama taku ce. Ba ina nufin kowanne cikinku sai ya shiga cikin gwamnati ba, a'a. Gwamnati ce wadda za ta kula da matasa, su ɗauke su, su maida su mutane, su gane cewar gwamnati gane cewar waɗannan mutanen suke da gobe, in Allah ya kai mu lafiya suke da jibi, in mu ba kai ba kila su Allah ya kai su da gobe da jibi duk suke da ita. Idan baka shirya su ba yanzu, to babu yadda za a yi su samu su zama mutanen kirki nan gaba. Yanzu magana nake muku ta mutane 400,000 da wani abu kawai suke zama engage. Magana kuma nake muku ta akwai yara fiye da miliyan 3 waɗanda suke primary school da junior secondary school da senior secondary school a jihar Katsina. Magana nake muku ta cewar duk shekara ana ƙara samun yara waɗanda ke shiga ma formal education, foundation education. 10% na yaran da suke wannan shekarar, in ka zo ka kai ƙididdiga next year zaka ba wani ke yi ba, Ministry of Education ke yi. Sunan abin da take yi annual school census. Duk shekara suna yin wani abu, annual school census, wanda UNICEF da MBS da sauran wannan organization ɗin ke taimaka musu yi wannan abubuwan. So ina tabbatar mu da cewa mu iyakar tunaninmu yadda za mu kawo ci gaba ne. Wallahi na rantse muku da Allah, ba ni da burin in samu kuɗi. Ni wallahi kuɗin ma ni ba san su nake ba. Wallahi ban san su, saboda abin da su yi maka a rayuwar duniya.
Dai muke son su.
Na san kana son su kai ba. Ni Ni ba gida zai burge ni ba.
Allah ƙara ma lafiya.
Ba ni san wani gida da zan je in shiga a ce ka shiga gidan gwamnati. Ni ba mota za ta burge ni ba.
Ba a san mabuli ba.
Idan na kai gwamnoni ma suna, gwamnoni suna yawo da katon convoy, tausayi suke bani wallahi. Tausayi, wallahi tausayi suke bani. Saboda na yi aiki inda convoy ke bi na. Da ka gama shi kenan ka faɗo. Kuma mutum bai tunanin wai gaba. Da yanzu gwamna nawa kuka sani nan wanda ya taɓa gwamna da in yana tafiya mota 30 yake tare da ita?
Suna da yawa.
Yanzu in Allah ma ya taimake shi kila ba shi ɗan sanda ɗaya. Da shi da Da shi da mota shi ɗan sanda ɗaya.
Wani ma baya samu.
Ya je gidan mai ka bi layi, ya bi layi, kuma gwamna ne. Ya taɓa gwamna. Ya bi layi ka bi layi. Ku sha mai tare. Ko ba a yi ba? Ko ba a yi? To mene ne burgewa ciki? Tunda akwai abu lokacin da ya ƙare, kai ran ma sai ya ƙare.
Ya zama tsoho kenan.
Cikin zagayen da na yi muku nan, na gaya muku cewar na zagaya duk local government nan, ba inda ban je ba, domin in gano problem ɗin da muke da shi na kowace local government. Na magana poverty, muna magana insecurity, muna magana indicators of health, indicators, determinants of insecurity, duk waɗannan abubuwan na ringa dubawa inda na je. Bari in gaya muku wani abu da muka duba, muka gano. Barka zuwa. Da muka gano a game da
Allah ya taimake ka ɗan majalisa, gudana. Ɗan majalisa, barka zuwa. Ɗan majalisa, barka zuwa. Ɗan takarar ɗan majalisa ne.
Ga wurin zaman nan.
Ɗan takarar ɗan majalisa ne. Namu na PDP.
Zama uban ɗan mulki. Amin.
Mai ƙore kenan ne.
Da muka zo nan Ɓaure, muna cikin abubuwan da muke bincike har da a divisional police office inda DPO kenan ko? Na ɗan sanda nawa ke wurin?
Suna da yawa.
To duk local government da ke Katsina, duk local government da ke Katsina, bari in gaya maka, duk local government da ke Katsina, wuri biyar ne ko shidda ke da ɗan sanda 30 da abin da ya sama. Akwai CPS ta Katsina, akwai GRA ta Katsina, akwai Sabon Gari ta Katsina, akwai Funtuwa da Divisional Police Office na Funtuwa, da kuma ofishin Area Commander na Funtuwa, sai nan Daura, da Divisional Police Office na Daura, da Area Commander na Daura, sai Malumfashi. Waɗannan su ne lokacin ni dai da na je bincike na suke da 'yan sandan da suka wuce 30, daga 30 abin da ya sama. Amma duk inda kake gani babu inda aka yi ɗan sanda 30, wani wuri 22, wani wuri 18. Akwai inda je suka ɗan 18.
Bindiga mai tashi ma babu.
Mun wannan akwai lokacin da 18 ɗin suka zauna.
Lokacin da ke zage na akwai inda na iska ɗan sanda 18. Amma ina tabbatar muku, ina tabbatar muku, ku riƙe, ku ji wannan da kunne mu. Gwamnonin da muke da su a arewa, idan za su hau mota su yi tafiya, sai ka ga mota 30 na bin su. Cikin mota 30 ɗin nan, Sai ka samu 'yan sanda da sauran security sun kai 40 suke bin suna tsare mutum ɗaya tal.
Security ya fi yawa. Ya fi yawa ma.
Lokacin da na zo Ɓaure duba yawan 'yan sanda da ke akwai, ɗan sanda 28 ne a DPO office, Division Police. 28, ba sani yanzu ko sun kai ko sun fi. Amma cikin 28 ɗin nan suke duba mutum 651,000 da wani tsantsan mai sama. Amma mutum ɗaya ɗan sanda 40 na duba shi. Kuma sai a je wani wuri a sace mutane, shi ya ga bai da laifi.
Shi ne na farko.
Kai ne kana da laifi. Why should you have 40 security personnel following you simply because you are a governor? It's wrong. Ni a gani ya kenan. Kuma ina tabbatar mu da cewar mu san yadda tsarin gwamnatocinmu yake a yanzu da na ƙananan hukumomi Da na jiha dole suke sa mutanen da ke aiki a ƙasan waɗannan ƙananan hukumomin su riƙa ɗan hali.
Wannan haka yake.
Na farko, shin me yasa ake yin aiki? Duk wanda ke yin aiki nan wurin yana yin aiki domin wannan aikin ya taimake shi, shi da iyalin shi, ko ba haka ba ne? To idan aikinka ba abin da kake samu daga aikinka, misali wanda ake kira salary, albashi, ba ya iya taimakonka, ba ya iya taimakon iyalinka, ba ya iya taimakon iyayenka, malam.
Ya ɗaukar bindiga a wata da.
Kai da mutane, akwai wani abu wanda aka ce ranar da baka da shi, mai baka bayar da shi.
Ranar da kai da ɓarawo.
Kai ma za ka kira ɓarawon ka ba shawara. Ina tabbatar muku da wannan. So dole mu sai mun ƙara tsarin ma'aikatan gwamnati.
Gaskiya.
Sai ya kasance kowane ma'aikacin gwamnati abin da yake an sana shi zai ishe shi ya da shi da duk abin da yake da shi, har ma ya ba shi damar yin saving, because saving is very important.
Gaskiya ne wannan.
In ka gama aiki, na san mutane da yawa wanda har director suka yi a ministry ɗin Katsina, har director suka yi, yanzu sun gama aiki, wallahi tallahi sun koma kamar mabarata, kamar almajirai. Eh? No, za mu zo kanta, kar ka damu. So ina tabbatar mu da cewar systems ɗin da za mu gyara suna da yawa, kuma babu study ɗin da ba mu yi ba na gyara wannan system ɗin. Shi abin duniya, ni a gani na, ka zo da shirinka, ka zo da tsarinka, kuma ka yi tunanin ka san yadda yake, ka san yadda za ka gyara. Now, saboda wannan abun, shi yasa muka rubuta littattafai guda biyar, wanda kowane section, kowane part, kowane sector ta rayuwar jihar Katsina mun ɗauke ta, mun ba da analysis ɗinta, mun kuma faɗi yadda za mu gyara.
Allah tabbatar.
Wannan kuna iya, kowa na iya assessing ɗin shi yanzu. Kamar yadda nake faɗi duk inda na je, wannan zagaye ne na farko. Na zo ganin matasa because ni, to me, su ne first.
Haka yake.
Secondly, za mu zo mu ga dattijai da sauran shugabannin jam'iyya, da sauran 'yan jam'iyya. Thirdly, za mu zo mu ga shugabannin jam'iyya, su ma ganin su daban. So wannan duk haka muka tsara, kowace local government za mu je mu ga mutane set uku cikin hukuncin Allah. Kuma in Allah ya yarda za mu yi wannan. Amma kamin mu zo yanzu, abin da ya sa muka haɗu da matasa saboda su ne mutanen da suka fi saurin gane abubuwan da ke faruwa a rayuwa, da kuma suna amfani da wayoyi na watsa labarai da sauransu. So idan kana son ka samu wannan abin, muna da wani application in kana da Android phone, sunan shi Hope KTS. Hope KTS, you can download it. Duk abin da ke akwai, za ga hatta wannan taron, shi yasa muka zo da masu kamara, sai mun dora shi a can. Duk abin da muke yi yana nan, mutane za su gani kuma za a san inda ake. Muna abin za mu faɗi da yawa, amma dai kamar yadda na gaya muku, zuwa na farko ne, zuwa na biyu kuma mun tashi za mu ɗauki wani ɓangaren, zuwa na uku mun tashi za mu ɗauki wani ɓangaren. Cikin hukuncin Allah, har sai mun kai saƙonmu ga mutane, kowa ya ji dalilin mu na yin waɗannan abubuwa. Allah kuma ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka mu. Na gode. In akwai mai tambaya kowace iri ce, ka tambaye ni.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
PDP jam'iyyata, bar so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu